Tambayar ita ce, me yasa Sheikh Kabiru Gombe yake yawan wa'azi akan mata?
To gashi nan.
Ba ina yawan wa'azi akan mata bane, sai dai na fahimci cewa addinin musulunci addini na maza da mata, ba addini na maza zalla ba, ba addini na mata zalla ba. Alqur'ani mai girma ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Da aka ce mu'minuna mu'minai maza, wal mu'minat da mu'minai mata. Mutum da karanta Qur'ani zai ga an ce innal muslimina sai a ce wal muslimat, wal mu'minina sai a ce wal mu'minat, wal qanitina sai a ce wal qanitat, was sadiqina was sadiqat. Duk sanda aka ambaci maza sai kuma a dawo a ambaci mata. Wa man ya'mal min salihati sai a ce min zakarin aw unsa wa huwa mu'min. Allah ya ce duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, namiji ko mace, matuƙar yana da imani. Kenan duk sanda Qur'ani zai na magana zaka ji magana maza sannan sai magana mata. To sai na fahimci cewa mata yawanci an bar su a baya. Idan aka zo wajen wa'azi, in ka ji an yi wa'azi akan mata wani lokaci bai wuce kawai ya a ce wace ce an rataye ta a wuta, wace ce an rataye ta a wuta ba. Maimakon a tsaya a karantar da su addinin su fahimci da za su bauta wa Allah madaukakin sarki. Wa'azantar da mace da ilmantar da ita kusan muhimmancin sa yafi muhimmanci mafi da ilmantar da namiji. Domin mace ita makaranta ce, ita ce uwa, ita ce mai tarbiyyar yara. Kenan idan ba a karantar da ita an wayar da kanta ba, ta zama yar birni a musulunci, ta san musuluncin, to matsala za a samu. Yanzu kana karanta ayoyin Alkur'ani mai girma za ka ga ayoyi da yawa sun yi magana akan jinin haila. Ban tsammani akwai namijin da yake jinin haila, mu dai a garinmu babu. Za ka ga ayoyi da yawa sun yi magana akan hukunce-hukuncen jinin biki. Har yanzu ban taɓa ganin namijin da ya haihu ya yi jinin biki balle wani hukunce-hukunce saukan shi ba. Akwai sura guda a Qur'ani mai girma da ta yi magana akan saki. Ban taɓa ganin namijin da aka sake shi babu nan na har ya idda har wa'annan hukunce-hukunce saukan shi. Ba za ka taɓa samun namijin da matarsa ta mutu ya ta kaba ba. Kenan mafi da dama daga cikin ilimin muka na addinin musulunci ma matan suka shafa zalla, ba su shafi mazan ba. Saboda haka su suka fi buƙatan ilimi, su suka fi buƙatan karantarwa, su suka fi buƙatan a faɗakar da su. Sannan da dama daga cikin mata saboda suna zaune a cikin gidaddaji, wato za ka ga abubuwa da dama sun ɗauke hankalinsu, karance-karance littattafan soyayya, kallon-kallon fina-finan soyayya, wanda za ka samu ko wani maguzanci ne ko wani shiɗanci da aka ɗauko ko ta al'ada da ba tamu ba ta wasu ita ce aka ɗebo aka ci cusa a cikin wayannan. Alhali zaman gidan auren nan kamar yadda aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu yadda ake sallah, ya karanta da mu yadda ake azumi, to haka nan Allah madaukin sarki ya sa annabin ya aure ya kuma zauna da matan shi domin mu koyi yaya ake zama da mace, wace tarbiyya ya ba matan, wace irin hudda suke yi tsakani. Sannan annabin ya haihu domin a koya mana idan ka haifi yaro ya za a rene shi, ya za a bashi tarbiyyar da ya kamata a bashi. To wannan shi ya jawo hankali na na ga cewa lalle buƙata tana da tsanani ƙwarai da gaske cewa matan nan a ilmantar da su, a karantar da su. Sannan akwai abubuwan da su matan ba su fahimta ba. Yanzu kamar matsalar da muke magana ɗazu akan maganan idan za a ƙara aure. Yanzu idan za ka ƙara aure ka je ka samu uwar gida ka ce mata zan ƙara aure, abinda za ta ce kawai za ka ci mutunci na. In ka ce ki kwantar da hankalinki, wacce zan aure ɗin nan yar uwata ce ta jini, ba da za in ci mutuncin ka ki. Ta ce oh, wato za ka ɗauko yar uwarka ku haɗa kai ni ba dai a wulaƙanta ni. In ka ce a ke ba yar uwata ba ce, yar uwarki ce ke ta jini zan auro. Ta ce oh, za ka auro yar uwata domin ka raba zumuntar da ke tsakaninmu. In ka ce ke saurara ki jini ban ma santa ba. Ta ce oke, a duk kunkuna za a ɗauko a kawo mana. In ka ce ake saurara ki abokiyar aiki na ne shekara mu 10 tare, ba irin halinta da ban sani ba. Ta ce alhamdulillah abin ɓoye ya fito fili, yau Allah ya tona muku asiri. In ka ce yarinya ce karama, ta ce kishiya ba ta karama. In ka ce ke ta ma fara tsufa, ta ce za a ɗauko ta dakariya a kawo mu. In ka ce ke kullum tana cikin hijabi, ta ce munafaka imani a zuciya ta ƙarya take. In ka ce mata ko hijabi ba ta sa, ta ce za a kawo mata yar duniya. Ba wani uzurin da za ka iya kawo mata ta iya gamsuwa da shi. To akwai bukatan su gane cewa ƙara matan nan da ake magana Allah madaukin sarki ne ya ce ai. Kuma su ma akwai maslaha. Miji matar wata nan za ta yi jinin haila, in tana jinin haila miji mai sha'awa ne, in ta rashin sa'a sai shi dan ya tura shi cikin wani sabon Allah madaukin sarki. Karshe je ɗauko mata matsalar da bata san kanta ba. Tana haihuwa, in ta haihuwa tana cikin jinin biki, ba da mijinta ya kusance ta, tana iya rashin lafiya da sauran abubuwa masu kama da wannan, wanda in akwai wata mata a cikin gidan za a samu sauƙi. Sannan za ki iya kina aure tare da mijinki kuna zaune ko haifi 'ya'ya 5 6, ki mutu ki bashi da yaran, ya za yi da su? Sai a lokacin da kike tsammanin zai je ya auro wata ta zo ta riƙe miki 'ya'yanki guda 5 ko guda 6, alhali sanda kike tare da shi da ranki kin tattara ƙofa ba ke da wata ta zo ba.
Sai bayan kin mutu kuma ƴaƴanki da kika bari kuma kina so kada su tozarta, kasu wulaƙanta, a samu wata kuma yanzu ta zo ta bauta. Wannan kaga akwai rashin tunani a ciki. Wanda da kin buɗe ƙofa ya auro wata, kin yi zaman arziki da ita, kin kyautata mata, in kin mutu ba za a ga wulakanci a cikin gidanki ba. In mai tsoron Allah ce, za ta riƙe ƴaƴanki daga cewa ta kyautata musu saboda jin daɗin zama da ta yi da mahaifiyarsu. To irin wannan falsafa ta rayuwa akwai buƙatar a cusa ta a kwakwalen mata su gane su fahimta, wanda shine zai kawo a samu kwanciyar hankali da zamantakewa.
To cikin wa'azinka kakan ba da labarai waɗanda kakan kawo misali na kamar mata wadda ta wani ɗan majalisa wadda ta yi wanka da jini tsirara da makamantansu. Ina kake samu waɗannan labarai?
Duk da kaje mun samu labarai, mun samu shi ne daga hanyar da muke ingantacciya a wajen mu. Hanyar da muka samu labarin ta inganta a wurin mu, kuma labarin za ka ga akwai darasi ko wani ilimi da ke ciki wanda zai amfani al'umma. Shi yasa za ka ga ko Qur'ani mai girma kake karantawa, Allah madaukakin sarki kan kawo mana labaruruka na wasu abubuwa da suka wuce na jama'an da suka gabata, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu abun koyi a ciki, mu ma mu samu abun koyi a ciki. Wani lokaci ma Allah ya ba annabi labarin abin da a zamanin sa abin ya faru. Annabi yana Makka, yana fama da kafiran Makka, aka sauka masa da suratul Rum. Allah yana bashi labarin guribatul Rum fi adana ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna fi bid'i sinin. Saboda haka shi labari wanda a ciki akwai darasi da zai amfani al'umma, to yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, matuƙar labarin tabbatacce ne. Allah ya ba manzo Allah sallallahu labarin kisar Annabi Yusuf, ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. Mu muke baka labari mafi kyau, wanda duk labarin da aka samu a duniya babu kamar shi. In kana karanta Qur'ani mai girma za ka ga sura guda sunanta suratul Qasas. Sura ta ƙunshi labarai da Allah yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.